Duk wanda ya shiga makarantar Ƙur'ani ya shekara 30 ba zai taɓa fitowa a jahili ba. A 30 zai haddace, zai san tafsirin, zai kuma tara duk maganganun malamai. Amma yanzu sharaɗi ne duk wanda ya shekara 30 yana sana'a sai ya yi kuɗi? Sharaɗi ne duk wanda ya shekara 30 yana kasuwanci sai ya yi kuɗi? Ba kuɗi ba ne, ilimi ne kaɗai. In ka daɗe wurin samunsa, mai yiwa dai wani ya fi ka, amma tabbas za ka samu. Amma banda ilimi, duk wani abu da ka je ka nema za ka yi ƙarar da rayuwarka baka samu ba. Wani tun ba haifi mahaifinka ba yake kasuwa, har a yau daren yau bai da abin da zai ci. Amma inda a karatun Ƙur'ani ya shekarun nan, tabbas a garinku yanzu da wani babban aramma ne. Me dalili? Saboda rahamar Allah ta sa in dai ka nemi Ƙur'ani, Allah yana baka. Daga cikin sauwaƙe Ƙur'ani, sai ka ga mutum mai in'ina ne yana magana, amma daga yayi isti'aza ya basmala, sai ka ji babu in'inar, ya fara karatun Ƙur'ani. Saboda walaqad yassarna alqur'ana, har wanda ba kowa ba. Shi yasa sauwaƙewan yasa duk wanda ya tashi a gidan musulunci bai san ran da ya haddace Fatiha ba, bai san ran da ya iya Falaki da Nasi ba, bai san ran da ya iya Qul ya ayyuhal kafirun ba. Waɗannan ba mu ma tuna yaushe aka haddace su. Saboda me? Saboda sauwaƙe Qur'ani da Allah ya yi. Shine walaqad yassarna alqur'ana lidhikr. Yadda aka sauwaƙe haddar, haka Allah ya sauwaƙe fahimtar. Kuma sai ya ce fa hal min muddakir, shin akwai wani wanda zai iya tuna haka? Ba mai musu ba, akwai mai tuna haka? Ya Allah, muna tunawa, muna tuna cewa Allah ya saukar da Ƙur'ani kuma ya sauwaƙe karatunsa, ya sauwaƙe haddarsa, ya sauwaƙe fahimtar ma'anarsa, ya sauwaƙe aiki da shi. In ban da Ƙur'ani, babu wani littafin da ya kai Ƙur'ani girma da za a masa haddan Ƙur'ani ya yi zaman Ƙur'ani. Mafi sauƙi, kai aran ma da ka haddace Ƙur'ani, in ka yi digiri ko a boko ko a course da ya shafi addini, da Allah ka je ka haddace dissertation ɗinka, thesis ɗinka na digiri. Kai da ka rubuta, ba rubutunka ba ne? Ka haddace ka gani. Kai ka rubuta. Wanda ya PhD shekaransa 3 ko 4 ko 5, wani ma 10 ya a Najeriya yana yi, amma a yanzu ba zai kawo tilawan shafi ɗaya ba, kuma shi ya rubuta. Ai a ka'ida abin da ka rubuta ya dace ka fi kowanne haddace shi, amma ba zai yi ba. Saboda mai dalili? Shi ba maganar Allah ba ne. Shi yasa duk kuncin rayuwa, tabbas na abin da ake samu shine ilimi, musamman na addini. Ɗaukaka a duniya kala-kala ne. Akwai ɗaukaka ta ilimi, akwai ɗaukaka ta mulki, akwai ɗaukaka ta sarauta, akwai ɗaukaka ta kuɗi. Dukka cikinsu wanda kake da tabbacin in ka nema za ka samu shine ilimin. Kuma a cikin ilimin babu wanda ya kai na Ƙur'ani, amma duk sauran babu tabbas. Kana ma iya samu Allah Ta'ala ya cire albarkan da ke ciki. Amma ilimi in don Allah aka nema, ba a rasa albarka a cikinsa. Wa qawluhu, da magana.